Bayani akan haƙƙin iyaye akan 'ya'yansu da haƙƙin 'ya'ya akan iyaye, duk da lokaci ya tafi. To a gurguje, wannan yarinya a sunanta Nusaiba ko? To Nusaiba a taƙaice, tun da ba bayaninta za a yi ba, tana daga cikin wata sahabiya ta Annabi Muhammadu, kuma gwarzuwa mai ƙoƙari wacce ta wa mata fintinkau a wajen ba da gudunmawa na imani da kai saƙo na Annabi alaihi salatu wassalam a wajen mata saƙo-saƙo, lungu-lungu. Nusaibatu ita Sumayya ta yi gajeren kwana ne a farkon lokaci. A Bajal isa a kama ta aka hallakar da ita, isa aka ɗaure ta, aka ɗaure ɗanta, aka ɗaure mijinta. Sannan a Bajal isa aka haɗa wuta, ya ce ɗayan uku za ta yi: ko dai ta ce ba Allah, ko ta ce ba Annabi Muhammadu, ko ta ce Alƙur'ani ƙarya ne. Sai ta ce ba ɗayan da za ta fita ta faɗa. Duk wata azabar da baka zaton a yi mata an mata. Ƙarshe ma sai ce ai azabar ba ta kai azaba ba, a yi mata tsirara. Aka tuɓe ta tsirara, yasa aka haɗa wuta a nan, aka ɗaura hannunta na dama a cikin kututturen dabino, aka ɗaura na hagu, aka tale kafarta, isa mashi a wuta ya zafi. Ya ce to ke ki bar Allah, ta ce a'a. Ki bar Annabi, a'a. Ƙur'ani shaiɗan ne, ta ce a'a. Ƙur'ani zancen Allah ne. Sai ɗau washin nan, duk gashin da yake jikinta sai da ya ƙone mata shi. Sannan ya ɗauki wannan mashi irin ka caccaka a farjinta, tana cewa la ilaha illallah. A haka ta rasu. To irin waɗannan mata masu ba da gudunmawa irinsu ake so dama don a samu albarkarsu. In ka samu ɗa sai kai wuf, sai ka sa irin wannan suna. Annabi alaihi salatu wasalam bayan an kashe ta, an jefar da ita gu ɗaya, ya juya da ganinsa haka, Annabi ya cire mayafinsa, ya to da gefe da gefe, izo irfa mata, ice Allah ga baƙuwarka nan, saboda kai aka yi mata wannan, Allah karɓe ta kai mata rahama. Sai ga Jibril ya zo, Allah ya ce tun ranta ma yana al'arshin Allah. Kaga mace ce amma ta wani ijtihadi, ta yi ƙoƙari. To sannan ita wannan Nusaiba, ita kuma mace ce wacce take fita ya ƙoƙa da manzan Allah. In ta tashi zamanin Annabi ba a taɓa samun wata mace ta ɗaura rawani a kanta ba, ta rataya takobi a jikinta, ta sa garkuwa, ta riƙe, ta hau kan doki, ta yi zarya gaban Annabi. Ba dan Annabi annabi ba ne ba zai gane ta ba. Sai da ya zira ido ce, wannan wane ne wannan? Aka ga ita kaɗai take kai ka ga kafirai can hannunsu ga kibiyoyi ga mashi suna cillowa, amma Nusaiba tana kai kawo a filin yaƙin. Annabi sai ce wane ne wannan? Sabai suka ce ma'aikin Allah, ko zuwa za a riko kada wani i shiga ba a sani ba nan ko irinsu ne. Sai Annabi ce a'a, ai ina jin wannan ma mace ce, anya ba Nusaiba ba ce? Ana zuwa ana duba sai ga Nusaiba. Haka Annabi Muhammad ya faɗa. Duk gumba ne, hatta 'yan uwanta ba su gane ta ba. A yaƙin Uhudu da aka yi, tana daga cikin matar da wani kafiri ya seto Annabi daga nesa, ita kuma tana buɗe kawai sai ta gan shi yana kai kawo a kusa da Annabi, ya saita Annabi. Ta tuwo a guje a guje a guje a guje, ta zo ta rungumi dokin da Annabi alaihi salatu wasalam yake kai. Tana runguma suna kaucewa, mashin yana sokar rumfar da aka yi manzan Allah a filin Uhud. Annabi sai ya gano sai bace ta ce wallahi daga can na ji daɗi, don ni so na yi mashin ya same ni, kai ka tsira ya Muhammadu. Mace ce amma. To a taƙaice ta ba da gudunmawa lokacin da aka sa manzan Allah wannan ramin. Sahabbai nawa manzan Allah ije su yaƙin Uhudu Sahabi 1000 manzon Allah ije da shi masu ƙoƙari, amma wallahi da aka yi wani ihu, duk sahabin da yake su dubun nan kowa ya gudu kaf, guda ɗaya bai tsaya ba sai mutum 15, mutum takwas ansaru, mutum bakwai muhajirin. Amma wallahi duk sahabin da ka san ya fita nan, duk ƙarfinsa, duk ƙoƙarinsa, ya ajiye makamin ya gudu. Amma Nusaiba tana bayan dutsen, ita kaɗai ce matar da ta fara gano manzon Allah bai rasu ba. Da birgima da birgima, sa Abu Sufyan suna cillo mata mashi, tana kaucewa ta leƙa wannan rami, sai da ta je ramin da annabi ke, sai ta gaina haka da hannunsa, sannan ta dawo ta miƙe a bayan dutsen Uhudu. Ina Sadu? Gani. Ina Aliyu? Gani. Wallahi to ma'aiki bai rasu ba. Ai kiran mutane su da kowa ba gudu, mutum 1000 a ce sai 15 dubu ba, ka san ku ai bala'i ya kai bala'i. Sannan ta dawo da wasu daga ciki, da birgima aka zo aka fito da manzon Allah daga ciki. Wacce ta fara wannan Nusaiba ce. Da a yaƙin ya ɗan kauce haka, Annabi alaihi salatu wasalam sai yake cewa Nusaiba mace ce, amma sai aka ba ta ƙarfin rai irin na mayaƙi namiji na kusa da manzan Allah alaihi salatu wasalam. Saboda haka Allah ya mata albarka. Mata zamanin manzan Allah suna gwagwarmaya, suna ƙoƙari ƙwarai daga suna ba da gudunmawa daidai gwargwado irin wanda kuma addini ike so. Sannan Nusaiba tana da miji, ba ta taɓa tsallake maganar mijinta ba. Idan ƙawaye sun zo mata, Nusaiba, e za mu je kuka? Ta ce a'a, kun san ina da miji, duk wannan abun da nake da izininsa, shi ike cewa i sauri ki shirya, za a joje kaza, i gaba. Ta ce to wannan baya nan ba zai yi ba. Akwai yatta tana da ciki, ta zo za ta haihu, yannan ta haihuwa ta ɗanyi tsamari. Aka zo a gaya Nusaiba, aka ce ya kamata ki fito ki je gun. Ta ce to abu ɗaya ne ya rage ni ban fita ba, mijina da zai fita ban nemi izininsa ba. Aka ce eh eh, uwarki ce, kar ta shiga matsala. Ta ce to ai da ni da ita duk masu bin Allah ne, kuma biyayyar miji Allah ne ya ce a yi, Annabi Muhammadu ya isar da saƙo, na ji ya faɗa, to don me kuma zan taka wannan magana ta annabi? Ƙarshe dai in datse wannan ‘yar uwata ta tara su gidan bai bi daga nan zuwa gun kwancan ba, fitilar can haka aka to da sauri ta so mu ta ce me ta mutu, bata iya tashi ta fita ba. ‘Yan uwa da sauransu suke ta mamaki, kun ga akan mijinta ta rabu da ‘yar uwarta akan mijinta. Sai ga mijinta ya dawo. Da mijinta idawo ta ce kaji kaji kaji, ice to shirya ki je da sauri, ni ma ba in tafi. Sannan sai ga ta tana zuwa, sai ake kyamar zuwanta, da can baki zo ba, yarinya ba lafiya kinki ta mutu har an mata wanka kaza. Sai ta ce to ai bin Allah ya fi wannan abun gabaki ɗaya. Sai ga Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam yana zuwa gun, ice ina mijin Nusaiba? Aka ce ga, ice yaka ina gida yanzu Jibril ya zo min, saboda Jibrilin ma saƙon da Allah ya aiko da shi na zo nan. Allah ya ce Nusaiba, Allah ya miki albarka, kuma Allah ya ce Nusaiba da kansa ya ce in na zo in ce shi yana gaida ke shi Allah akan wannan abun da ta yi. Ka san shi Allah yana so kai mabiyayyar da ice kai masa, sai ta ɗaga ka. Sannan bayan haka ‘yar uwan nan taki da ta rasu, ana binta kuɗi dirhami 40, kuma ta rantse ba za ta biya ba. Allah ya ce shi ya biya kuɗin saboda abin da kika yi Nusaiba, kuma ya gafarta mata. Ina mijin nata? Gashi. Allah ya ce kai ma ya gafarta maka. Ina mijin Nusaiba? Gani. Kai ma Allah ya gafarta maka. Saboda me? Saboda Nusaiba abin da ta aikata, wancan abin da ta yi wa Allah kawai. Ka san Allah baya raina biyayya in kai masa, koya take, in kai ƙoƙari kai ta shikenan magana ta kare. To Allah ka samu dace. Saboda lokaci, a kamar inda aka sani, Haƙƙin iyaye wasu haƙƙi ne masu girma, masu daraja akan 'ya'ya. Kuma duk girman namiji, duk darajarsa, bai kai annabawan Allah ba. Duk girman namiji, duk darajarsa, duk matsayinka, ba kai matsayin annabawan Allah ba. To annaba da kansu Allah yana ba su umarni su bi tsofaffinsu, su bi iyayensu. Don me? Don a fara koyi da su. Za ka ga annabi yana biyayya ga mahaifi. Akwai Annabi Iliyasa alaihi salatu wasalam. Annabi Iliyasa annabi ne, annabi ne mai girma, annabi ne mai daraja. Shi ne annabin da Allah ya ƙara ma kwanaki a cikin annabawa saboda zikirullah. Annabi Iliyasa kullum harshensa la ilaha illallah, kullum dare, rana, safiya. Sai kwanukan da Allah ya tsaro mu a duniya suka cika, suka cika. Ka san akwai Lauhul Mahfuz, akwai Ummul Kitab. Ummul Kitab tana hannun Allah, da ita ne yau za ka mutu, in ya ga dama sai ya ƙara ma. A Lauhul Mahfuz kwananka ya ƙare, amma Ummul Kitab a hannun Allah, shi kaɗai ne isa ne ya ƙara ma, sai aka tsallake wannan lokaci. A ga wani abu ya toma na bala'i, gashi zai same ka a rubuce, gashi an rubuta. Ummul Kitabu can ta ɗauro, kuna da wata alaƙa da Allah, ya janye wannan musibar gabaninka, sai ta zo ta shige. Mala'iku har su rinka mamaki, a ga abin da Allah ya sa aka rubuta ma amma bai same shi ba. To a Ummul Kitabu can Allah ya share wancan, ya tabbatar da wancan shi kuma a gunsa. Wannan ta sa Annabi Iliyasa yawan ambatan Allah da yake, sai mala'ika izo masa, sai rin daga hankalinsa. Mala'ika ce, a haba annabin Allah, kai da kasan Allah, kasan rahama Allah, kasan afuwa Allah, ya kace tsoron mutuwa? Sai ce, wallahi ba na tsoron mutuwa, ina maraba da ita kuma ina jin daɗi da na yi ta. Wallahi ba na so, abu ɗaya ne idama, in na mutu kenan na daina cewa la ilaha illallah. Wannan abun ne kuma shine ba na so in daina faɗin sunan Ubangiji na. Yace ban da wannan ba ka? Yace ban da wani abu, kawai ni ambatan Allah ɗin ne da zan daina, shine kawai ba na so. Sai Allah ya turo mata da ƙarin kwanaki. Ya Iliyasa, Allah ce to ka zauna kai ta faɗarsa, kai ne ƙarshen wanda za ka rasu a cikin annaba gaba ɗaya. Sai kowane annabi, kowane mursali ya bar duniya, a ƙarshe kai sannan za ka mutu. Har yanzu ina nan da rayuwarsa, Annabi Iliyasa yana kewayawa kuma a duniya har yanzu. Da me aka yi makari? La ilaha illallah. Allah ya ƙara ma, tunda akan ambatan Allah yake so, to iraye akan ambatan Allah ne. Wata rana ina zaune a ɗaki, mahaifiyarsa sai ta fito ta ɗauko masaki da ruwa a ciki, sai ta ɗauki zane haka sai ta tsoma. Farkon annabtarsa kuwa, yana fitowa sai ya ga mahaifiyarsa za ta wanki. Sai ce, ah baba, ya za ki wanki da kanki? Ta ce, eh, buƙatar haka ce ta taso, ina so wannan zanen da shi nake so in fita, ba da wancan ɗayan ba. Sai ce, to ani cancanta a annabin Allah i aiki. Sai ce, akan wannan aikin naki sai annabta ta motsi a gun Allah. Ai Jibrilu da izo ya ce da ni in yi ƙoƙari in kiyaye ki ke kanki dokakki. Saboda haka ba ni ya karɓa i wanke mata, ina wankin sai ya ji an janye wankin gabarin hannunsa. Da ya juya sai ya ga mala'ika Jibril shi ike wanke zanen da kansa, an karɓe shi matan da ya karɓi babarsa. To kaga wannan in ka duba za ga cewar ya nuna cewar wannan mahaifiyar tasa duk da annabi ne, ya ajiye annabta i wata hidima wacce Allah ya ɗora masa. To mu ya muke mu kuma? Kana kallon babarka tana wanki, mahaifinka ina wanki, babanka ya ɗauko kaya kana kallonsa, mahaifiyarka ta ɗauko kaya ta tafi kai niƙa, ko ya tafi kai niƙa, ko ya siyo kayan abinci, kana kallonsa. Ka sai yanzu wani zamani ake ciki, da ka hango shi ma an yi wasa sai ka duka ka faɗa wani soran, wai kakka karɓan masa. Wannan ba wannan kuma wallahi ba rayuwa ba ce. Duniya ba ta da tabbas. Shi sa ake so Allah ya ce kai wani abu na tabi goma shi, ka yi ƙoƙari ka riƙe wannan abun kam don ka samu mai sakamakon agun Allah. Wannan duniya ba ita. Annabi Muhammadu alaihi salat tashi cikin annaba, cikin sabansa, sai ya ce da su, kai jama'a, ina Annabi Ibrahim? Aina Ibrahim? Suka ce ayo fati.
Aina Musa kalimullah? Ya wafati. Ina Annabi Nuhu? Ya wafati. Ina duk ya faɗa annaba da yawa. Sai ce duk sun yi wafati? Aka ce eh. Ya ce to saura annabinku, saura ku. Sai wani sahabi ce, ya Rasulullahi, wace wasiya za ka ba mu? Ya ce ku ba Allah, ku riƙe Alƙur'ani, abin da na ɗora ku a kai ku tsaya a kansa, kar ku kauce. Sai wani ya ma'aikin Allah, bayan wannan ba? Ice kana da uwa? Ya ce to ka riƙe uwarka, ka yi mata biyayya, ka kyautata mata, kar ka ci abinci ta kwana da yunwa, kar ka sha abin sha ta kwana da kishirwa, kar ka sa tufafi mai kyau ta kwana da tsumma, kar ka kwana da kaza. Ta ita man nasiya yi ta sai ya ji ashe shi ba ma ya bin mahaifiyar tasa, komai yana da shi, ita ba ta da komai. Ai yana bin waje, yana barin gun manzon Allah, daga nan sai ya tafi gida. Ina zuwa ce da matarsa, ke ɗauko kayan abincin nan. Ta ce ai ba za ta iya ba. Ya ce kira yara, suka ɗauko kayan abinci, ce a kai gidan babansa aji. Ya ɗauki an ce buhun alkama guda uku ya kai, ya bar ɗaya a gidansa. Da ga huɗu a gidansa, babansa bai da kwano biyu a cikin gida. Ta ji wata rayuwa. Sannan ya ce a ɗebo kaya a kai gidan, aka ɗebo a kai. Ya ce da matarsa, kayan nan naki ɗauko su. Ta ɗauko, ya raba su, yi kai mahaifiyarsa. Sannan ya dawo gun manzo Allah ce, ya Rasulullah, bayan wannan mai ake so mutum yayi? Ya ce to kar ka bari ta aiki, kar ka bari tsohon ya aiki in ba aikin da za ku yi tare ba. Misali ya tafi gona, ka tafi, yana yi kana yi, wannan wani abu ne da aka yi ishiraki da shi, aka yi tarayya, dama zai yi za ka yi, wannan wani abu ne daban. Amma abin da ya shafi aiki na musamman, ka zo ka tarar yana yi, ka koma buɗe kana kallonsa, ko ka kauce, ko ma da abokai ka nuna ma ba babanka ba ne saboda ka gan shi a wani hali. Duk yaran matasa duk suna irin wannan, wanda kuma duk ba a son irin wannan ɗin. Inda Allah ya ajiye ka riƙe wannan abun nan, rahama ka take. Sai ce haka ne ya ma'aikin Allah. Ice to bayan wannan fa? Ice to in ka bi wannan abun da na gaya ma, za ku rabu da Allah lafiya a duniya, za ka cika da imani. In aka sa ka a gidanka na biyu, shine kabarinka, za ka zauna lafiya. Duk wani abu da za ka ga an tattoshe, ana gama binne ka sai Allah ya ce a buɗe kabarin, a buɗe shi, a haskaka ma, sai ka rinka gano inda za ka zauna a cikin aljanna. Ice abu na uku da za ka je, za a tashi wata rana da ake ce mata yawmal malhama, yawmal waqi'ati, yawmal tagabun, yawmal haqati, yawmal zalzalati, yawmal qari'ati. Ba kyau. Manzo Allah ya ce ko da aikin annaba ka je sai kai shakka a wannan ranar. Yace amma an ka bi uwar kyautata mata, to za ka je wannan ranar da ba ta da kyau. Allah ya lissafa sunanta 365 alkiyama, kowane suna bala'i ne a cikinsa, kuma sai ka je ta dole, ko ka ki ko ka so sai ka je ta. Ka yi imanin ba kai ba, sai ka je wannan ranar. Yace akwai wata farfajiya da Allah ya ware a kusa da inuwa al'arshi, ita wannan ta mai kyautata uwa da uba ce. Ko ka bi Allah in baka bi wancan hanya ba, ko ka samu inuwa al'arshi, ba za ka samu wannan fada ba sai ta hanyar uwa da uba. Kaga kenan muna da aiki dogo mai yawa a gaban mu, a tare da mu. In kuɗi ne da kai, karkarin ka mako-mako mahaifiyarka wai baka so ta san kana da su, mahaifinka baka so ya gano kana da shi. A'a, kai dama shi bin Allah sai an yi ijtihadi, sai an yi ƙoƙari na ƙarshe, ka ɗan raba, ka fusga, ka rintse, ka danƙa masa, ka kauce, ka ga yadda Allah zai maka. Sannan Annabi alaihi salatu ya ce in aka zo hisabi, hisabun da za a yi maka, idan mai saba uwa ne kai da wannan baya saba uwa kuna da bambanci. In an zo ma hisabi kana biyayya ga mahaifiya, kana kyautata mata, to dan da nan hisabun ka zai kare, sai a ga duk wani zunubin ka biyayya uwa ya cinye shi, ladanka kuma ya karu. Shi dandanan sai a ma hisabi, kai ta mamaki ba, kayi kaza kayi kaza, sai ga Allah duk bai karɓi wannan, bai bincike ka akan wannan ba. Wannan haƙƙin uwar da ka bi da haƙƙin baban nan da kake ganin mutane ne irinka, to biyayya su bin Allah ce, bin manzon Allah ne, bin Qur'ani ne, bin wa'annan tsofaffin dai da kake ganin su, su ne silin zuwanka duniya. Sannan a ƙarshe manzon Allah ce akwai wani abu ana ce masa raɗi. Duk tsarkin aikinka, wanda yake fara hawa kansa Annabi Muhammadu.
Da akwai wanda zai ba shi ba zai ba, to shi ma sai ya bi. Allah ce ba wani wanda zan ba shi rahama sai ya hau kan wannan doran da na rantse da shi. Doran nan bakwai sai ka bi kansa, wuta bakwai shi ma bakwai. Wacce ce wuta wacce ake sanya mai saba uwa? Jahimu. Cikin jahimu ake saka shi. Duk wanda sai yana saba babarsa ko yana saba mahaifinsa, to ita na diyan da za su yi da wutar jahimu. Kuma ka san dama mala'iku ne da sun ce yi nan, magana ta ƙare. Kuma da ka hau kanta dama sai ga an nuno ma irin zunufin da ka ɗauka na duniya na uwa da uba, ba kuma abin da zai hana ka faɗa. Manzo Allah ya ce zurfinta kan aje tafiya shekara 500 ne kan kaje dandarin jahimu. Hako ko daga falwaya a haɗa falwaya 500 a sata a sama a ce a cillo shi daga kanta yaya? Ai ka san kan ka zo yaya za ka yi, raga-raga iska za ta yi maka. To bare kuma wannan ba kuma tafiya kawai luhu za ka yi ba, a'a, akwai waje-waje hanyoyi a cikin wutar kankaje duk sai ka ratsa. Mutuwa ce babu, in kana tunanin za ta cinye ka, wutar ba za ta cinye ka ba. Wuta an sa mutum tanan tana kona mutum kurmus a murmushe, ta alkiyama ba haka take ba, saban ta duniya, kuma ta ninka ta duniya dubu a bala'i da musiba. Ita kawai jikin take ci, kawai jikin take ci, ta ki jiki, ta ci fata, nama, tsoka, ƙashi, ta lalata su, kuma suna nan a jikin kana ta karɓar hukunci a zuciyarka da ranka. Mutuwa ce babu. Kaga mai mutum ya kamata wa kansa ƙiyamar laili, tsayuwa cikin dare, ka tsaya ka jajirce wajen biyayya ga iyayenka. Biyayyarsu kuma ita ce ba magana. Akwai wani sahabi na Annabi alaihi salatu wasalam, mashahurin sahabi ne, ana ce masa Alƙama. Alƙama ɗin nan mai biyayya ne ga uwar tasa, mai biyayya ne ga mahaifinsa, har suka rabu lafiya. Itare dare rana safiya ina gaban manzon Allah. In za a yaƙi yana ɗaura tuta Annabi, Alƙamatu ya ɗaura ya ajiye, sai wanda Annabi ce danƙa zai danƙa. Kaji matsayi na farko kenan. In za a yaƙi wa yake ɗaura tuta? Alƙama. Zai ce ya Rasulullah, fara za a ɗaura ko baƙa ko ja? In Annabi ce ya ɗaura iri kaza, Alƙama shi zai tashe ta ya ɗaura tutar ta fulfula. Ya ma'aikin Allah, mai falle biyu ko mai falle ɗaya? Daga nan an rubuta la ilaha illallah, a can an rubuta Muhammadu Rasulullahi. Tutar yaƙi za a je kenan. Ita wannan tuta tana zuwa ƙasa to magana ta lalace. An yi rinjaye da wannan kalma. Shi sa duk rintsi ba a bari ta je ƙasa wannan tutar, shi yake ɗaura ta. Sannan abu na biyu, yana da ɗan harkokinsa, ina aiki, zakkarsa in yi tashi kuɗin yake ɗaukowa can cak ya ka gaban Annabi, ya ma'aikin Allah, ya tsarkake ni, a tsarkake ni, ga dukiyar nan ta zo. Kaji masu imani, ba ɓuya yake gida ya kirgo ya ka, a'a, ya kawo gun Annabi a tsarkake wannan dukiyar tawa. Annabi ce to kaza ana fitan da kaza, sai ce da sabai su lissafa, a lissafa ya ware zakar, sannan sai ya ɗebo ihsani, wata kyauta da ba ta cikin zakar. Sai ce ya makin Allah, wannan kuma hadiyya ce na baya, dan ya san Annabi ba zai ci wannan zakar ba, shi Annabi baya cin zakka, baya cin sadaka. To da ya bai Annabi, shi kuma Annabi wannan zakar da za a ba in hadiyar da aka bayar, sai ya ce a raba ta gida bakwai. In an raba sai ya ce a ɗauki ɗaya ajiye ma gida shida a ƙara a cikin zakar nan, ina mu buƙata. A nan Annabi zai raba. In ya gama ƙarshe ga wani ya zo wancan nasan ƙwaya ɗaya, sai ya ce a ɗauka a bashi. Saboda iya shugabanci na manzan Allah alaihi salatu wasalam, ba irin na yanzu ba ne sai ka raba ka ce a kai gida, shikenan ka yi cinye du gaba ɗaya. To shi baya haka. In za ka yi koyi da Annabi ga yanda yake yi. Alƙama shi yake wannan. In aka zo za a tafi yaƙi, yakan ɗauko dawakai, ice ya Rasulullah, ga wasu dawakai na ga akwai waɗanda ba su da shi. Shi yake ba da dawakai in za a tafi gun yaƙi. A taƙaice ya yi abubuwa da yawa. Alƙama kawai sai ya je ya sai wani fili a gun da yake da tsada, ya gina gida, ya gyara gidan, ya ma komai. Wallahi a tarihinsa baya cin abinci sai babarsa ta ci, baya sha sai ta sha, baya canja kaya sai ya canja mata.
Yana lallashinta ko da yaushe. In yi je ko ɗakinta, in suka rinka hira suna ta yi, sai ta yi bacci, idan sa tufaniya ya ɗan rurrufe mata ƙofa, sannan izare, sannan ita bugun matarsa. Kullum haka yake a rayuwarsa. Ko ai biyayya ta yi ko daidai gwargwado. To wancan gidan da ya gama ginawa, i gyara shi, sai ya ce da babarsa ta je ta ga gidan. Tana tafiya sai ya sa masu raƙumai ce duk kayan ta ɗauko, za mu sha tale-tale kan mu je a je a shirya mata kayan da wanda ya sai mata. Shirya mata. Tana zuwa ta kai, amma ya yi kyau wannan gida, ya yi kyau. Ka gaya annabi? Ce ai na gaya masa. Ta ce to madalla, Allah ma albarka. Ya ce amin. Ya ce to wannan gida fa wallahi naki ne ke kadai. Shi ya zauna a rubabban, ya bata sabon. Dan ba a so can ɗakin mahaifinka ana tara kwanuka yana zuba, kai na kana kwance ba ruwanka da abin da ya shafe shi. Ba a san wannan. Shi ne gyaran da dama ake so kai. Ta ce nan ka kan duni kaɗai? Ice ke kaɗai babu, ai ba na so ma a saba miki. Ya raba ta da matarsa. Ita ko matar tana ta cika tana batsa, ce ke yau sai in sake ki, waccan ba zan sake ta har abada. Ba a sake uwa, in ka rabu da ita ka rabu da ita kenan. Ce ki haƙuri, annabi ya nuna mana ƙimar wannan tsohuwar, yanzu sai ya rabu da ke, ke ta hanya ta sai ki shiga wuta, ni kuma ta hanya ta zan shiga wuta. Kin ga ko me amfani na gani ga annabi, zamana da shi bai mun amfani ba, ai ba shi da amfani. Haka ya gaya mata, ce ki haƙuri, wallahi ba abin da zan yi ban gaya mata ba, ba abin da zan samu wannan tsohuwar ta wanda ba rabanta a ciki, ina roƙon ma Allah kai ya bani shi wannan abu. Matar ta yi kicin kicin ta kau da kai, duk bai ratsa ta ba wannan maganar da ya gaya mata. Shi sa ko zama za ka yi da babarka a gida da matarka, to sai fa ka yi taka tsantsan na ƙarshe, sai kana lallashin matar taka, ki kau da kanki, ki yi kaza, ki yi kaza, mu lallaba mu rabu da su lafiya. Kana taimata wa'azi, in ba haka ba sai ta sa ka abu kawo kan mahaifiyarka, kuma kana faɗa mata wallahi tallahi da ya lalace, ba a nan duniya ba, can inda za ka je ka tara, nan ne matsalar dama, kuma ka san za ka je yau da gobe. Ba wannan Allah ya ce zan baka a duniya, babu shi, kowa sai ya bar duniya gaba ɗaya. Ashe mahaifiyar nan ta sa ta so a ce ya ɗauko matan nan ya da ita gidan, shi kuma yana ganin cewa shi ne ƙarshen gwaninta da iyo mahaifiyarsa. Ranta sai ya ɓaci. Idan ya taso daga gun aiki, ɗan abun da ya siyo, ɗan nama ne, cikui ne, dabino ne, sai ya zo gun mahaifiya ya ce gashi nan a raba in tafi da na gida. Ta ce a raba ma, ce a raba. Sai ta ɗebi iyana ta, sannan ta ce to tafi da wannan, sannan ya tafi da shi. To yanzu mun haka muke yi, da ka a ajiyu ma za ka sa ka uwa ta gani, ka saki babbar riga ka zo ka shi kai ga mara gaskiya. Wallahi kuwa kaga dole sai mun tsaya wallahi mun gyara wannan tafiyar. Wayancan da ake ta ganin cewa sun yi tafiya kai tsaye Allah ya ce a ba su aljanna, irin wannan ƙoƙarin da suka yi ne. In ba su yi wannan ba, ina ruwan Allah da su? Allah fa baka da wani kima a gunsa in baka bin sa, shi ka'ida Allah kenan. Amma in zaka bi to wallahi kana da girma da daraja a gunsa. Shi yasa da ya tashi sai ya ce shi fa ba shi da kowa, kowa bawansa ne, kuma kowa a bawansa zai zo mara alkiyama. Ba shi da kowa, kowa ita kansa ya san da abin da ya je wa Allah kawai. Me yasa manyan malamai dama su a ƙa'idarsu ma ba su yadda da cewar ni yanzu na ƙi aiki in ta'allaka da wannan, wai wannan zai mun wani abu a gaban Allah. A'a, in tanadi na daban. Lalle ma in haɗu da wannan ɗin a ran alkiyama, shi ma yana can yana ta kansa. Ranar da annabi zai nan a guje, wannan ya nan a guje, to kai farar hula a ya kake? Kana farar hula sal, ba dole kai tanadi ba. Shi yasa waɗannan sabon da manzo Allah ce kaza, wallahi sai su rungume wannan abun kam, baka isa ka raba su da wannan abun ba. Don me? Sun yadda, sun yi imani magana annabi gaskiya ce. To me za ta yi? Sai aiki. Shi yasa suke aiki. Wallahi wannan ɗan abu da ya faru, kaga dai shi yana ganin to ƙarshen daraja ya gama yi. Wallahi ka zai ɗauko ya kama mata, sai ta ce au ka raba kai mata ma, sai ci haba uwar ta sai kin raba kin bata abu can na kai ta raba, wannan naki ne da nawa da na yara, ai sai da na kai mata ta ɗauki nata tukun, kuma i gaya mata ma.
A haka irin rayuwarsa ina yi yana yi, nan kirim sai rashin lafiya ta kama Alkamatu, rashin lafiya wacce zai mutu a cikinta. Ya gigice, ya ɗimauce, hankalinsa a tashe, mahaifiyarsa tana can, shi yana nan. Matarsa Zainab tana jijjiga, ta ga kawai bakin idan ya ɗauke, sai farin ya suma kenan, idan ya juye. Ta ɗori ruwa ta shafa ma, ta fito ta samu yaransa, kai ka tafi gun Annabi ka ce sahibinsa Alƙamatu ba yadda ike, a taimaka masa. Haka yana zuwa ya gaya Annabi, ce to Alƙama ɗin e ce ina Bilal? Ya ce gani. Ce zo. Ina Umar bin Kaɗam? Ce yaka. Ya haɗa sabai, ce ku je ku gaida Alƙama, ku duba shi, in kun ga alamar rasuwa zai ku laƙana ma kalmar la ilaha illallah alaihi salatu wassalam. Suna zuwa ƙofar gida, Zainab ta ce ku shigo, ku shigo. Suka shiga, suka ga haƙorinsa na sama ya haɗe da na ƙasa, wata ƴar kumfa daga nan tana fitowa da nan. Umar ya tsaya nan gefensa, Bilal yana nan. Ya Alƙama, ya Alƙama, shiru. Sai suka rinka la ilaha illallah, wannan ina Muhammadu Rasulullahi, la ilaha illallah, suna ta yi a kunnensa. Can sai bakin ya dawo ya kalle su haka, sai ya ci gaba da wannan jijjiga. Har Umar ina cewa ya Alƙamatu qul la ilaha illallah, Alƙama ce ne la ilaha illallah mana. Sai suka ga abun ya fi ƙarfinsu. Ka duba shi kansa Umar, irin yabon da Allah yake mai, irin yabon da manzan Allah yake masa. Shi kansa Umar in yi zo kanka wani sauƙi Allah zai maka, to ya zo abun ya ci tura. Ga Bilal, irin san da manzan Allah yake masa, abun ya ci tura. Aka zo a gaya Annabi, Annabi alaihi ya ce a'a, Alƙama mutum mai zakka, mutum mai kaza, mai kaza, mai kaza, mayaƙi mai ɗaura mun tuta, ya sabo mayafi sai gidan Alƙama. Shi Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam yana zuwa ya shiga da Alƙama a wani hali. To dan Allah ka tsaya a nan ka ji wata kalma, ka duba kima irin ta Annabi Muhammadu. In yi ce Alƙama na baka aljanna, ijuya ya tafi, wallahi rubuta za a aljanna ta bayu. Amma dan a nuna mana haƙƙin uwa akan ɗa, dan ka kiyaye, ka kiyaye, ka ji nauyinta. Inda kana mata matsala, dawo ka canja kuskuren baya, tuba ga Allah, Allah sai gafarta ma. Rashin sani ne kai, to shikenan, Allah dama haka yake so, da ka ji dokarsa dawo, shi kuma ya karɓe ka. Manzo Allah ya zo ya dafa kansa, Alƙama, Alƙama, shiru, Alƙama, Alƙama, shiru, Alƙama ce ne la ilaha illallah wacce kake faɗan nan in ka zo bayana sallah, shiru. Ce ne la ilaha illallah wacce kake faɗa a gun yaƙi, shiru. Ce ne ya ta faɗa, shiru. Alƙama ya buɗe ido ya kalli Annabi, Annabi ya kallace shi. Alƙama ka ce la ilaha illallah kawai, sai kallace Annabi haka. Annabi ce to kai kuwa, sai ya miƙe tsaye, sai ce ke Zainab, yana da mahaifiya? Ta ce ai yana da mahaifiyarsa. Tana ina? Ce ai tana can, ba ta nan gidan. Ashe eh, wani gida ya sabo ya kai ta. To Alƙama akwai ƙoƙarin mun uwa. Kai Umar, aje a kira wata. Sai na Umar ita tashi da sauri ije gun babu Alƙama. Manzo Allah ya ce ki zo. Ta ce ni eh to wani abu ne. Ta ɗauko mayafi ta yafa, ta ɗauko sanda. Me aka yi, lafiya? Eh, Alƙama ne ba lafiya. Ta ce au, ya fi son zamansa da matarsa, ku ƙyale shi. Sai ta koma ɗaki kawai. Ka ji laifin da ya mata kawai, ya kai ta can ita kaɗai, ya bar ta a can, taso a ce da matar tasa i zauna, ko bata gaya ma ba. Shi kuma yana ganin ƙarshen gwaninta yau mahaifiyarsa. Ka gina sabon gida a wannan marar, ka ɗau tsohuwar ka kai ka zauna tsoho, ba duk ne zai wannan aikin ba. Sai dai tsohon da ibari ma ilallaba ta, ilallaba su, ya kai su nan ya ajiye su a nan. Shi ita wancan sabon ije i rayuwarsa da 'ya'yansa da matansa. Shi kuma wannan uwar da da ta ci wahalarsa duk ya manta da wannan aikin da ta yi masa. Wallahi da wuya ka ga wanda i gidan ya ɗauki uwarsa zalla ya kai ta, shi wai ya zauna tsohon. Ai wannan karatun ma babu shi. Wallahi abin da ake kenan. Ai abin duk da muka sani ne, ai zamani ne. Umar ya dawo ce ya ma'aikin Allah, na ce ta zo amma ta ce ai a ƙyale. Ce a Umar, je ka kira ta, ka ce ni nake kiranta ba Alƙama ba. Ya dawo, ta fito, ice Annabi ya ce ai shi yake kiranki ba Alƙama. Ta ce wallahi ka ce da Annabi ni ma ban saba masa ba, ai bai kira na ba sai akan yara.
Yaran nan igina gida, ni kaɗai shiru gidan nan ba na son zaman sa, ni kaɗai na so a ce ya ɗauko iyalinsa idanan ka ji fa. Wato in ma kai mata gini yanzu hikimar abin sai ka tambaye ta, to baba kina so mu zauna tare da ko kin zauna ke kaɗai? Tunda shi kuskuren da ya samu kenan, shi kuma yana ganin ba kuskure ba ne. Sai ce ai annabi ya ce ki daure, ta ce ka je ka ce yayi haƙuri, in dai akan alƙama ne ije ya zauna da matarsa. Ba faɗa suke da matar tasa ba, a'a kawai ita taso a ce an yi haka. Ya dawo ya gaya annabi, sai annabi ce a Umar zai mutu, kai ba za ka iya ɗauko ta wai ce zan iya ce je ka ɗauko ta ka kawo ta. Umar ya tafi, tana fitowa, ka je ka ce ya ce a ɗauke ki, da ya sun a tsaya tsaya yaro, to wallahi sabota zai iya kawo ta. Annabi ne ya aike shi ba, kumanda ne guda. Ta ɗau sanda ta dogara yana binta, suna tafiya suna tafiya, yan sai ka ɗauke ice annabi ne bai ce in ɗauko ki, wallahi a nan zan kai ki, kin ga ma kin huta da wannan dogaro da ta ce a'a mu je dan kai ice kin zuwa ne. A ƙarshe sai ga sun zo, suna zuwa annabi ce mata me yasa ne turo matsayina na ma'aiki na Allah, Allah ce kowa ya karɓi kirana sai dai in bai imani ba, kika ce ba za ki zo? Ta ce ai ma'aikin Allah, ai ba za ki zuwan ka ba, wallahi kawai na ki zuwa ne saboda shi. Ice to do Allah baya baki abinci? Ta ce a'a, in na ce baya ban abinci ai sai ubangijin ka yi min azaba, ba ina barin ki da kishirwa wallahi ba ɗaya. Kayan sa, ta ce wallahi kayan sa ba zai nasa ma sai ya fare min. Baya zuwa, ta ce kullum shi ike rufe wannan ƙofa sai dare yayi har ina cewa tashi ka tafi gida. Ice to ke ko me ya miki? Ta ce wallahi ya ma'aikin Allah ya ƙyale shi. Ice a'a ki yi haƙuri, ga ya ma'aikin Allah ya ƙyale shi. Sai Bilal ice ya ma'aikin Allah ai ya mutu. Annabi ce bai mutu ba, dogon suma yayi, amma abin da za a Umar, Bilal ku ballo min itace, ai sauri a ɗebo ice. Aka ballo ice, ice a haɗa wuta, aka haɗa wuta ta ƙi kamawa, da an kunna ɗanyen ice ne irin wannan ya ƙi kama. Aka ce da manzo Allah ya ma'aikin Allah ta ƙi kamawa wuta. Ice a wuta ta ƙi kamawa, ina makashin? Ya zo kusa da icen ki ɗaɗa ma duka, sai wuta fa ta kama ta sama. Sai annabi ce ku ɗauko shi ku saka shi a nan, wallahi in bai ci wannan wutar ba sai ya ci ta Allah akan saba da yau mahaifiyarsa. Kuma ka duba ƙimarsa a gun annabi Muhammadu. To bare mu da wa ka zauna a yanzu ma kai wasa da makaryata za ka rinka zama. To can da manzan Allah shi ya zauna da gaskiya gaba ɗaya ya zauna, amma dan a nuna mana haƙƙin uwa yana hana mutum ya cika da imani. Aka ɗungumo shi za a sa uwa ta ya ma'aikin Allah a gaba na ce a gabanki Allah zai ce a kama shi a sashi a wuta, me zaki yi? Ba abin da zaki, ya saba miki, kuma saba miki saba Allah ne. Ya ma'aikin Allah to aje shi, na yafe mata. Durƙusa ta kifa fuskarsa akan fuskarta akan fuskar alƙama ɗanta, na yafe maka, na yafe maka, Allah ka yafe masa. Manzo Allah ya ce a mai da shi gida. Aka mai da ice kaffa ki gayan abu akan harshe babu a ranki. Ta ce haba ya ma'aikin Allah, in na faɗa haka ai ubangijinka ina kallon zuciyata sai ya mun azaba. Sai ce gaskiya ne Umar, leƙa ka gani. Yana leƙawa sai ya ga alƙama ya buɗe ido ya ce Umar ina annabi Muhammad? Ice yana waje, kira shi. Annabi yana sako ƙafa sai ya ji alƙama ina la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, shiru sai ya mutu. Annabi sai hawaye, ya gyara mayafinsa, ya ɗau ɗaya gun ya juya nan, ya ɗau wannan imai da shi nan. Ya ce ina mayafi? Aka ce gashi. Ya sunkuya ya rufe idan alkama, ya rufe shi da mayafi, ce Umar a tsaya a yi wanka, ina zuwa. Manzo Allah ya tafi gida. Yana dawowa sai ce ina masu haka? An gaya musu, aka ce manzo Allah ya je da kansa ya karɓi diga annabi Muhammad a gaban sahabbai. Ya ba ki ce a'a, alƙama mutumin kirki ne, wallahi Allah ya yarda da shi, ni ma ku shaida na yarda da shi. Sai ga Jibril ya zo, ka shaida ni ma Jibril na yarda da alƙama. Kaga dama mutumin kirki ne, sai aka samu dan kuskure. To dan a nuna mana dan kuskure kankane za ka yi akan iyaye sai ka samu matsala in baka sani ba. Bari yanzu za ka ga wai yaron yanzu sai ya daka uwarsa tsawa ko uba ya kicin kicin, wai sai wannan uwar za ta yarda da shi ko uban yarda da shi. In bai wannan ba ai ba za su bi shi ba. Yasa duk kake ganin abun ana samun matsaloli.
Kana da mahaifi sai ya bi ka, ko ka koma guɗe ka nemo kuni ka sha kunu, ya nema magana ka juya baya, waye baban ka juya baya wannan. Wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, haka Allah ya ce. Amma yanzu tanharhuma din ma ake musu. Baban kai abu kace ni fa kaza, yana jin ka fa mahaifi ne. Manzo Allah ce wannan ya kalli fuskar babansa ko babarsa ya gaya musu magana, ai ba su ya gaya ba, ni Annabi Muhammad ne ya gaya wa. Kuma ya matsayi kalli Annabi ka gaya ma bakan magana. Kaga ba ƙaramin ta'addanci ba ne, ba ƙaramin kuskure ba ne. Shi sa kullum ake son musulmi ya tsaya ya gyara zuciyarsa, ya gyara tarbiyyar biyayyarsa gawa ga Allah da annabinsa. Annabi ya kawo saƙo, ya kawo saƙo, ya isar da saƙo. Abin da ya rage mana mu aiki da saƙon da manzon Allah ya kawo mana alaihi salatu wassalam. Annabi ya haƙa aka ɗebe, ya kuma haƙa aka ɗebe, sannan ya baya aka haƙa ya ɗebe, aka kuma ya ɗebe. Da aka gama kabarin gaba ɗaya, Annabi alaihi salatu wassalam ya tafi gidan Alƙama, aka sa Alƙama a gaba ya tsaya, aka yi sau, aka bayan Annabi ya yi masalla. Annabi ya riƙe jikin itacen makara haka na tsakiya, da wani kama can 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 can, shi kuma ya aka ce ya ma'aikin Allah, ai ba komai, ba komai ya Rasulullah, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Wallahi ana tafiya ina kuka, hawayen Annabi na zuba akan gemunsa saboda wannan Alƙama ɗin dai. Kaga mun duba za mu ga cewar shi Alƙama dama bai da matsala da manzon Allah, bai da matsala da Alƙur'ani, bai da matsala da Allah, amma ya samu wani kuskure ma mun ji shi da me da tsohuwa kawai wannan ne ijan yoma, kuma ba dan ko ba dan a ba mu wannan ayat mu ma mu ga yaya zami, wani aiki ya kamata mu yi wa iyayenmu. To wannan ta sa aka je kabarinsa, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a tsaya, aka tsaya, ya shiga tsakiya haka shi Annabi tsakiyar kabarin Alƙama, sannan ce to ku kamo. Ana rikowa a nan aka je Annabi ya ce bismillahi wa ala millatin rasulihi, ya saka shi a cikin kabarinsa. Shi sa aka so za a sa mutum a kabari a faɗi wannan kalmar, bismillahi wa ala millatin rasulihi. Za mu sa shi da sunan Allah, yana kan addinin ma'aikinsa. Kaga bai rabu da manzon Allah ba. Annabi ya ba shaida, aka saka shi. Kan a rufe shi Annabi ya kalli kabarin ya yi masa addu'a, ya ce Allah ya maka gafara, Allah ya yafe maka, Allah ya sa kabarinka ya zama rawdatun min riyadul janna, ya fara zama dausayi daga dausayin aljanna. Ya masa addu'a, ya masa addu'a. Sannan Annabi ya ce to a rufe. Aka ɗauko itatuwa aka jera, da yake su saɓani da ba da tukunya suka fi amfani ba, aka ɗau itace aka jera na tsakiya da na gefe da na nan. Sannan aka ɗebo ƙasa aka zuzzuba kwaɓaɓɓiya kamar inda muke yi. Duk bayan an gama an rufe shi, Annabi an miƙe tsaye sai ce kowa yi masa addu'a abin da Allah ya hore masa, ai wa Alƙama addu'a. Wani ya karanta ma qul huwallahu, wani ya karanta ma ayatul kursiyu, kowa dai abin da Allah ya hore masa shi ya karanta Alƙama. Ka san a nan gun ne kawai aka yi saɓani cewar an zo ba za a yi addu'ar jam'i ba. To abin da ya sa malaman baya suke addu'ar jam'i, wani an ce kursiyu bai iya ba, wani an ce amana rasulu bai iya ba, wani an ce kaza bai iya ba. To shi kuma ka'idar Qur'ani da mai karanta da mai ji duk ladan da Allah yake ba su. Shi sa sai a ce a yi kaza gaba ɗaya, to idan na iya kursiyu na yi, kai baka iya ba, kai ma an baka ladanta. Shine hikiman malamai kenan akan wannan. Annabi alaihi salatu wasalam shi abin da ya ce sai ya ce ku yi addu'a ga ɗan uwanku. Duk babun rufe kabari gawa in ka je a hadisan manzon Allah zaka ga wannan ba addu'a ce ba, ana addu'a, amma addu'ar da Annabi yake cewa ayi kawai kowa ima addu'a, ya nemo magafara a gun Allah. Mamaci in yi mutu abin da yake buƙata a rayuwarsa addu'a kawai, ka matsa masa da addu'a, in yana cikin zunubi Allah ya gafarta masa, Allah ya masa afuwa. Duhun kabari, matsin kabari, kuncin kabari, yunwa, kishirwa, mucizai, kunamai, wuta ta kabari, matsawa kabari, tambayar kabari, Allah ya sauka masa. Duk wannan akwai a kabari, haka manzo Allah yake. Ko ba wanda ya ƙetare wannan sai an masa, sai dai darajar addu'arka da darajar wasu abubuwa da kai na alheri duk a janye maka. Duk waɗannan za a iya janye su gaba ɗaya, amma suna nan a rubuce, kowanne za a yi mashi, kowanne kuma da shi. Amma albarka addu'a, albarka ayyuka masu kyau, dan Annabi ya ce ka tanadi aiki mai kyau dan gaba, ka tanadi aiki mai kyau dan gaba.
Wannan shine maganar da manzo Allah ke ga sahabbai. Wani ce, to ya ma'aikin Allah, a ran alkiyama lalle za mu ganka? Ice eh, za ku iya gani na kuma za ku iya kasa gani na, amma in kai aikin da ko da ni ko ba ni sai ma da aljanna, shikenan, haka ake buƙata. To ka ji shawarar da annabi baya, kai aikin da za ku haɗu da annabi yana cikin aljanna. Wato shi sahabi ba lalle sai ya ga annabi a mahashar ba, amma annabi ya ce ma in kai aiki na ƙwarai na gari sai mu haɗu da kai a ina? Cikin aljanna. Kaga shikenan magana ta ƙare. In kai wannan, Allah subhanahu wataala sai ya sa maka albarka da wasu abubuwa kala-kala a ciki. To haka annabi ya sa wannan ya ma addu'a, wannan ya tashi yayi, wannan yayi, wannan yayi, wasu suka tafi. Annabi ya ce a ɗauko alama a sa akan kabarin. Shine kaga ana sa alama, duk da su zamanin annabi ba a rubutawa, amma akan ɗauko ɗan ice ‘yan uwansa don su gane wannan kabarin wani, sai a ɗan sa. Kuma annabi dama yana cewa da sahabbai, kar ku rinka barin kabari ku rinka gani ba gidanku ba ne, ku rinka matsa zuwa. In kabari ya huje a toshe, in ƙasa ta baje a ɗan ta da shi kaɗan ku gyara shi. Kun ga in kuna barin kabari yana hujewa, ruwa yana shiga, Allah ya sauka musu da bala'i iri-iri, ko bai da magani wannan bala'in sai an gyara wancan kabarin. Wannan duk abin da yake damu, in ka je makabartu za ka ganta malam kamar kowa ba za shi ba. Wancan kabari ya huje, ruwa ina shiga, can ya huje, nan ya huje, amma matasa ba za su yi hoɓɓasa a kafa ƙungiya kawai don makabartar ba. Wannan abun kuma da ya kamata a rinka yi kenan, saboda annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewar mutukar ba a wannan to akwai matsala. Matsala tana nan jibgi jibgi, kuma za a samu, za a haɗu da ita. Dan manzo Allah ya ce wallahi wata cutar ma ba a santa ba, Allah zai fito muku da ita. Ba gashi ba ana tare, za ga wata cutar in ta fito ma sai a rasa me wannan, wace irin cuta ce, kowa da irin lafazin da zai gaya mata. To duk irin wannan abubuwan shi sa garin da ake gyara kabari, kowane kabari ka ɗauke shi naka ne, kuma ka ɗauke shi kamar kai ne a cikinsa, shikenan magana ta ƙare. To sai Allah ya sa albarka a wajen. Haka aka yi, annabi alaihi salatu wasalam aka dawo. Da aka dawo gida, annabi alaihi salatu wasalam ita ya cikin sahabbai ranar juma'a a cikin hudubarsa yake cewa, to ya ku jama'a, ku bi Allah, ku bi ma'aiki, ku ji tsoron Allah, ku riko da sunnar annabinsa, sannan ku kyautata iyayenku, ku yi musu biyayya. Wallahi babu daga wani mutum ko wata mace da ba za a bi iyaye ba face sai sun raba hanya da Allah. Wani sahabi sai yake tunanin, a ya ake raba hanya da Allah? Sai da annabi ya sauko aka yi sallah, wani sahabi da ake ce ma Abu Dardai, ya ma'aikin Allah, a huɗu baka ka ce za a raba hanya. Ice eh, Allah ya rabu da kai, ya ƙyale ka, shikenan ku raba hanya da Allah. Ai shi zai rabu da kai, ya rabu da kai saboda me? Ka taka dokarsa. Ya ma'aikin Allah, akan me? Ce akan ka saba dokokin da ya dora ma akan bin iyayenka. Isa yan uwa, ya kamata dama amfanin irin wannan majalisi, Allah subhanahu wataala abin da ya ce kaza a yi ƙoƙari a riƙe, a je kuma a ɗabbaƙa shi. Inda akwai wasu ‘yan kusakurai tsakaninka da tsoho ko da tsohuwa, to sai a yi ƙoƙarin gyarawa. Biyayya ga uwa, biyayya ga uba yana janyo arziki, sannan ina janyo rahama ta Allah, yana kusanta ka da Allah, yana kusanta ka da Alƙur'ani, yana kusanta ka da Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Kuma ba abin da musulmin yayin zai face ya samu dacewa. Annabi Musa ɗan Imran alaihi salatu wasalam annabi ne mai zance da Allah. In ya ce ya rabbi, ya ce na'am ya Musa, menene? Ka ko duk annabawan Allah ba ne ya samu wannan daraja sai Annabi Musa. Kai tsaye izance da Allah, Allah ya karɓa masa zancen. Ka san ko ba ƙaramin matsayi ba ne a ce Allahu gaba ɗaya za ka tunkara kai magana i maka, kuma ya sanar da kai irin maganar da ike ma. Kai kaɗai ne a duniya ka san yaya Allah yake zantar da ni in ya tashi min magana. Duk wani ji zai, amma kai ka sani. Da Annabi Musa alaihi salatu, mutanen suna ce mai, ya annabin Allah, me za ka gaya mana na kusanci da kai? Kawai Annabi Musa sai ya zo dutsen Ɗuri Sina'a, suka yi munajati da Allah. Ƙarshe sai ce, ya Ubangiji, ina so ka nuna mun maƙocina a aljanna, a ce ga katanga ta ga tasa. Sai Allah ce, Musa, tafi Sham, In ka je Sham za ka ga wani sai da nama, kai abotaka da shi. Annan Musa ya roƙi Allah, Allah ya ɗora shi hanya, ya rinka ina kwana har ya je Sham. Yana zuwa farkon garin sai ya tadda wani mai nama a haka, mutane sun kewaye shi, ya samu kasuwa, yana sai da naman, yana sayawa. Annabi Musa ya koma gu ɗaya da sandarsa ido gara yi shiru yana kallonsa. Can ana tsakiyar cinikin sai aka ga ya haɗa kaya, tsaya ka ba mina, a'a ina da wani abu da Allah ku yi mun afuwa. Ya ɗauki wani nama mafi kyau, mafi daɗin ci, ko suka biyo shi wannan naman za su ce ayin za a ban kuɗin garin nan gaba ɗaya, wallahi ba zan iya ba da wannan naman ba, kawai dan ka tanadar wa iyalanka. Ice gaskiya ne. Ya busa ko hanyar irin hanyar nan ya kama tafiya. Annabi Musa ya biyo shi, sai haka ice da Annabi Musa, shige malam. Sai ce a aini bakonka ne. Ce to kai haƙuri, ba zan saurare ka yanzu ba saboda abin da yake gabana. Ice ba komai, mu je. Bai san Annabi Musa ba ne. Ka san kuma Annabi Musa ya fi mahaifiyarsa aiko, amma saboda shi abin da ya sa ga ko bai san wannan wani bako ba ne, kawai ta kansa yake. Sai da ije alƙaryar nan ya shiga gida, Annabi Musa sai ga ya ɗauko wata irin adaka, ya zubo wata tsohuwa ta yi kashi ta daddame gun gaba ɗaya. Ya ɗauko ta ya kata gu ɗaya, ya dafa ruwa, ya wanke mata kashin, ya canja mata kaya, ya wanke wa'annan kayan, ishanya abubuwan da ta kuma iga yana yi, yana dariya, yana sanni da aiki, yana murmushi, ba irin kyaman nan, ba irin tashin hankalin nan a tare da shi. Har sai da igama sai ga ya ɗauko naman nan da ya ƙi siyarwa, ya dafa shi, ya matse shi, ya dandaka shi, ya tace, ya zo gun tsohuwan nan a rana. In ya bata sai ta haɗa leɓanta da na sama da na ƙasa, sai ta motsa su haka, sai ya kuma bata. Sai da ya gama ya zo gun Annabi Musa ya ce ka yi haƙuri, na tsaye da kai. Ce a ba komai, wannan abin na zo gani. Sai ya ce masa baka da aure ne? Ya ce ina da mace. Tana ina? Ya ce wallahi saboda wannan dattijuwa kawai na rabu da ita, in ta kashi ba za ta wanke mata ba, kuma in na zo ina wankewa tana kyamata, sai in ga kamar tana nuna nima ƙazami ne saboda ina taɓa wannan tsuguno na mahaifiyata, kuma ba za ta iya cewa za ta yi ba, ta koma farkon jinjiri in ta kawai a nan za ta yi, kuma ta yi min nima. Annabi Musa ya ce gaskiya, to baka da ya ce ‘'ya'yana huɗu, biyu maza biyu mata. Sai ce na kore su akan wannan tsohuwar, in na ce su wanke, in ruwan yi tsallan sai su toshe hanci, to ni kuma wannan abun yana ɓatar rai, wannan da a taɓa ta ni kwara ai mu. Mecece agun ka? Ce uwa ta ce, ita ta haife ni ai. Sai ce gaskiya ne, to na ga kana ba ta nama tana haɗa leɓe na sama da na ƙasa tana motsawa, me ka fahimta? Ice eh, kamar tana cewa ne ta shanye in ƙara mata wani. Sai ce a ba haka take cewa ba, sa take cewa ya Ubangiji, wannan ɗana yanda ibini ɗin nan, Allah ka ƙaddara ya zama maƙocin Annabi Musa a cikin aljanna. Ice to in nema bushara, ni ne Annabi Musa, Allah ya ce in zo in ga kai maƙocina ne a cikin aljanna. Me ya ba shi wannan aikin? Wannan aikin kawai kaga dai biyayya ne ga wannan tsohuwar. Shi sa ake so duk ɗa na gari shi ma ya ƙoƙari, wannan dattijuwa ya yi ƙoƙari ya bita. Wallahi Annabi Musa da yake ba da kisar, Jibril yake gaya Annabi Muhammadu wannan kisar, gashi nan cikin Munajatu Musa. In ka je kasuwa ka ce aban Munajatu Musa, za a ɗauko a ce gashi, sai dai ka siya kawai. Kissoshi ne, tarihin Annabi Musa ne, munajatin da suka yi da Allah, irin ka tambaya Allah yana ba shi amsa. Saboda haka idan mahaifiyarka ta sa ka abu, kai ƙoƙari kai, in ta ce ka bari gwargwadon iko kai, in kai kuskure ka nemi afuwa ta gafarta ma, ka nemi Allah ya yafe maka. Bin iyaye kawai. Akwai wani sahabi ya taɓa zuwa gun Annabi alaihi salam, ya ce ya ma'aikin Allah, wallahi wani abu nake so in samu ya gagare ni. Sai ce kana da uwa? Ice je ta ma addu'a, amma in za ta yi ka kyautata mata ta ma addu'a, ba kawai dan tana son ka ta ma addu'a ba ka binta, Allah ba zai karɓi wannan addu'a ta ba, sai ka yi mata biyayya. Izo ya ɗauki biyayya yana yi yana yi, ce to ya ma'aikin Allah, da ana ɗan samun matsala, yanzu duk na daina matsala, kullum biyayya nake mata. Ya ma'aikin Allah, to yanzu je ta yi addu'a. Ya ce a'a, ko magu ɗaya ka ce Allah dan biyayya da nake uwata, in dai dan kai nake, kai ka sa dokan nabi, Allah kai mun abun, Allah zai maka. Kai tawassuli da aikin da kai mahaifiyarka, take a nan Allah zai biya bukatarsa. Haka yi wallahi Yana yi kuma satin bai da ba, ina gida aka zo da buƙata aka biya mai ita. Ita bugun manzo Allah ya ce kaɗan ne. To in ka ci gaba da wannan kuma ƙarshen abin da Allah zai baka, aljanna zai baka. Aljanna Allah ba a siyanta da duk wani abu da ka sani, amma ana siyanta da biyayya ta uwa a wajen Allah. To kaga ashe mu ga wani abu ma duk da muke bari bi ta kokowa akan wani abu can, ga abin da zaka zo kai rikici da shi ka samu dacewa, sai ka ajiye wannan baka ganin sa da matsala, sai ka tafi wani gu kana neman lada a wani gu, ga lada a gidanka. Saboda haka yan uwa, Allah ya ƙara mana biyayya iyayenmu. Kamar yadda na faɗa, saboda lokaci da ma Nura ije ko yan wasu abubuwa da muke duda haka dai aka yanke abin, aka ce a zo ko da a gurguje ne, tunda ba a zo da wuri ba. Saboda haka Allah ya sa albarka ga wannan abin haihuwa, duk wannan izo nan Allah ya saka masa da alheri. Allah ya sada ku da farin ciki, ya sada ku da alkhairi, dukkan abin kuma Allah ka tsare, Allah ka sa ku mun dace. Salati 10 ala nabi. Da kakannin waɗanda suka rasu Allah ka musu rahama, wanda muke tare da su Allah ka raba mu da su lafiya, bukatunmu na alkhairi da nasu Allah ka biya, mu da su Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka kyauta ƙarshen mu, Allah ka sa ƙarshen mu kyakkyawa ne, Allah ka rufe asirin mu duniya da lahira. Dukkan bukatun da ake faɗa da wanda ba a faɗa Allah duka ya sani, Allah ya biya. Mu karanta Fatiha da Alam Nashrah. Bismillahir rahmanir rahim. Da qul huwallahu kafa uku. Bismillahir rahmanir rahim. Innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'ud du'a'i wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Bi hurmati sirril Fatiha. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Fatiha.
Abin da aka faɗa, Ubangiji Allah ya ba mu ikon fahimta, Allah ya saka wa da alheri. Kowa Allah Ubangiji kai shi gida lafiya, albarkar sayyidina Rasul.